Turƙashi tun bayan dawowar Dr. Abdullahi Umar Ganduje jihar Kano aka ci gaba da samun yamutsin siyasa da kuma kalamai na mai da martani tsakaninsa da jam'iyyar NNPP wacce ta lashe zaɓe. Inda za a iya cewa tun bayan shan kayi dai Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya shilla zuwa Abuja domin dai ganin yacce za a yi da wannan sakamakon zaɓe ko kuma zafin faɗuwa zaɓe ya kore shi. Ya zuwa yanzu dai Abdullahi Umar Gandujen ya shigo jihar Kano, inda kuma ya fara kalubalantar wannan sakamakon zaɓe da ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf, inda ma ya kira zaɓen da suna tangal-tangal. Wannan sakamakon zaɓe sunansa tangal-tangal, in ji Ganduje. Wannan na nuni da cewa Dr. Abdullahi Umar Gandujen dai bai aminta da wannan sakamakon zaɓe ba kamar yadda jam'iyyar tasu ta APC ta ayyana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka, inda muke kawo muku sharhi da al'amuran yau da kullum kan labarai da dumudumin su da kuma al'amuran siyasa, musamman ma abin da ya jibanci jihar Kano da yadda siyasar take garawa. Bayan dai faɗin sakamakon zaɓen da ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf shine jam'iyyar APC ta fara bore da kuma bijirewa sakamakon zaɓen, wanda hakan ya kai ta da kiran taron 'yan jarida da ma fita zanga-zanga ofishin wato hukumar zaɓe. Kuma bayan da wannan da bai hana hukumar zaɓen ƙara tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓe ba, inda tuni ma ta kira shi ta bashi satifiket ɗin amincewa da cewa shi ya lashe zaɓe. Wannan ya ƙara wato dugunzuma jam'iyyar ta APC, inda daga baya dai ɗan takararta na jam'iyyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fito ya yi mubaya'arsa ga Abba Kabir Yusuf, inda ya taya shi murna. Sai dai kuma hakan bai sa wato jam'iyyar ta APC ta wato karaya ba, inda ma suka tabbatar da cewa taya murnar ma ba da yawun su Gawuna ya yi wa Abba shi ba, kuma don haka za su ci gaba da ƙalubalantar wannan sakamakon zaɓe. Inda suka yi tunanin ya zuwa yanzu dai bayan tattara hujjojinsu da kuma tattara dukan kan lauyoyinsu, suna ƙoƙarin shillawa zuwa kotun da ke kula da ƙararrakin zaɓe, ba don komai ba sai don ƙalubalantar wannan sakamakon zaɓe da ba Abba Kabir Yusuf nasara, wanda suke ganin kuskure ne a ciki, kuma suna tunanin za su ƙalubalanci wannan sakamakon zaɓe. Musamman ma siyasar jihar Kano ta ƙara zafi ne bayan da Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, ya dawo daga balaguron da ya tafi a Abuja.